Wani tallafi ne matashi yake so? Majorly a government, ni I believe da cewa this is my state. Wani value dan adding ma state ina? Idan dukkanmu muna tunanin haka, state ɗin da ta ci gaba. Idan dukkanmu muna tunanin haka, da mu riƙe shugabanni responsible mun ga ba su yin abin da ya kamata. Amma in kana so a sato ne kawai a zuwa baka ko kuma a saka inda da ka sata, to kaga dole state ɗin da ta yi ta cin baya.
Gaskiya ne.
So gwamnati tana da responsibility. Kaman discussion da nake da wani dan Bauchi ne yana US, mun yi magana da shi akan maganan noman rogo da sauransu. I think maybe ya submitting proposal nashi ma state government, wanda na bashi abubuwan da ya kamata. Idan ba da su yi ba, sai mu employ mutane as cassava growers. Kana da hectare 5, da mu sa kuɗi account naka, da mu sa maka maybe miliyan 2 a account naka, da mu baka iri na rogo. Amma kuɗin nan ba da ka accessing nashi ba sai mun ga level inda amfanin ya kai. Idan ka yi shuki, muka zo muka duba shukin ka yayi rogo sun tsira, sai mu releasing maka maybe 100.
Honorable, na san masu kallon mu a yanzu haka ko masu jin wannan shiri a rediyo mu kai tsaye za su so kaɗan musu ƙarin bayani dangane da wannan harka ta noman rogo.
Well, noman rogo ina ganin kamar is the most easiest abu da mutum dai noma. Because in rogo ya riga ya tsira, ya yi dan girma, baka da wahalan cire ciyawa kuma sosai. And majorly muna da rogo da is 6 month ka harvesting, Muna da 8 month, muna da wanda one year, depending ga irin wanda kai.
nuna.
And kamfanonin nan da suke karɓan rogo suna karɓa both fresh and dry. So depend on the season in da kai, ba wai ci kawai bane, ba wai gari kawai bane. A ta maganin da kake sha, pharmaceutical, ana using ethanol, and ethanol in nan product ne da ake using a pharmaceutical. Daga cikin rogo muke cire shi. Insecticide da ake yi kamar gwangwani da suke su Rambo da sauransu, suna using ethanol ne. One of their raw material is ethanol. Ethanol in nan we get it from cassava. So kamfanoni da are coming in yanzu, bari in ƙirga ma kamfanoni da muke da shi. Muna da Unichem. Unichem tana da factory guda uku manya-manya. Tana da shi a Lagos, tana da shi a Kogi, and yanzu ana third plant nasu a Ogun State.
Duka babu a arewa nan?
Yeah, because gwamnoninmu ba sai ka lobby na kawo maka ba. If you don't know how to lobby very well, business da kake gani, investment da sauransu, kowa yana tunanin abu biyu ne. Na ɗaya, security. Idan akwai security, then raw material, proximity na company da raw material ya yake da sauransu. Then idan aka duba wancan, sai a yi maganan wuta, although wuta has become babban issue a Nigeria, wanda kowa if you dive into it, sai dai a ci kuɗi a wuce and other things like that.
Sosai kuwa. Ba wuta kullum.
But I think this government are doing well. Kar ka ce gwamnatin APC ne, but they are doing better.
A honorable, idan muka koma baya kaɗan kan harkokin siyasa.
Yes.
Yanzu muna harin ko mu ce 2027, shekara ta 2027. Ka nemi ɗan majalisa da ke wakiltar Lere Bula a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Idan shekara ta zago, da ka sake shiga harkokin siyasa ne ko?
To ka san siyasa wani abu ne kaman idan ka riga ka shiga, kaman an haife ka a ciki kenan. Ba barin shi da ka yi ba. Ko ka ce da ka bari, jama'a ba za su yadda ka bar shi ba.
Za su ta sa ka.
So siyasa muna ciki daga ranar da muka shiga already, kaman ka zo ka yi tuba ne ka karɓa. To mun shiga kenan. To but major thing shine wa'inda suke kujera yanzu suna da sauran lokaci ai. Ba su kai shekara 2 ba fa. So in ka ga wani yana maganan a'a an yi kaza an yi kaza, har yanzu suna da sauran lokaci. Why not? Ka san damuwarmu da muke da shi, especially mu arewa, idan mutum yana kujera, instead of a masa addu'a, nauyi ne Allah ya ɗora masa, a masa addu'a Allah ya sa ya sauke nauyin da ke kansa, sai dai kushewa ake yi. So kaga wannan ma wani matsala ne na kanta. Idan abin da da kawo maka na ci gaba ne kake kushewa, kana son ci gaban ya zo? So nauyi ne, mutane ne alkalai. Muna gani, suna gani. Idan aka zo kusa da gaba, sai su ce to wani fa mu ba mu ga abin da ya yi ba.
A canja shi da wani.
A canja shi. A'a, wani ya yi ƙoƙari, a bar shi ya ci gaba. To kaga alkalan mutane ne.
Haka ne.
Shi yasa kaga kowane dan siyasa inda aka fito, wai ka fito na gashin kanka ne ba tare da jama'a ba ma matsala ne.
Haka ne.
So.
To muna nan, mutanen suna zuwa suna maganganu, a ka fito ka nemi kaza, ka fito ka nemi kaza. To ni kam har yanzu ban ga kaman yes, lokaci ya yi da da a fara maganan ga abin da, sai dai lokaci kawai ya yi da mu ci gaba da ba mu wayanda suke kujera shawara su yi abin da ya kamata.
Amma ya za ka auna matsayin ko in ce ƙoƙarin da shi ɗan majalisa wanda ka nemi kujeran yanzu yake kai?
A wuri na yana ƙoƙari. Dalilin da yasa dan ce ma yana ƙoƙari shine idan ka duba Tafawa Balewa Local Government, da ka haɗa Dass da Bogoro, in ka duba a polling unit, in ka haɗa Dass da Bogoro, yawan polling unit nasu bai kai na Tafawa Balewa Local Government ba. To shi yana zama ne kamar yana riƙe da local government biyu har da kari. So, wani irin ƙoƙari ne, kuma yana opposition ne. So yana kimantawa, but ba ni ne dan concluding cewa ya yi ko bai yi ba, jama'a ne.
Amma na san akwai wasu areas inda za ka ce ya kamata a ƙara performance ko wani ɓangare za ce.
Yeah, of course, ka san majorly siyasa kana representing mutane ne, kamar mu da muka fito muka masa campaign. Mu always abin da damu ce, ka ba mu abin da damu yi campaign da shi, ba wai kuɗi ba fa. Idan mun zo wurin jama'a sai mu ce, kun ga rijiyar nan shi ya tona muku, kun ga borehole ɗin nan shi ya wani kaza yana aiki a wuri kaza shi ya kawo. To idan aka bashi da ya fiye da haka, kaga ka ba mu kayan aiki da damu maka campaign. Amma idan ba wannan kan, mu ma ba da mu iya tunkaran jama'a ai mu ce musu ga abin da wani ya yi ba. To kaga lokacin.
Akwai ɓangarori da yawa da inda kai ne ya kamata za a fi mai da hankali, misali mu ce ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, ko samar da waɗannan ruwan sha da ma Fulani da ka fara yi tun farko. Akwai ɓangaren da kake so ya ƙara wani abin na kai?
Eh to, ka san abubuwan shine yake kujeran. Shi ya san ya zafin kujeran yake da sauransu. Akwai wayanda za su iya fitowa da ko da kuɗin, kamar mu ai lokacin da muke da kuɗin aljihunmu muke yi ma, ba wani ne yake ba mu ba. So amma yana da dama da dai fito ya yi wasu abubuwa fiye da abin da in ka ce wanda da yake kujeran bai yi ba, in jama'a suna ce gara wanda yake kujeran, dan akwai matsala, gara wanda yake wurin da. Amma a yanzu kam abubuwan da yake yi tallafawa tonon su rijiya da sauransu, kuma na ga at least recently ya raba ma mutane handset and media nashi da sauransu. All those ones abubuwa ne da yake yi, ya intensifying ziyara da sauransu. In an samu matsala, na san yana wannan yana yi. To, but majorly wurin babba ne. Akwai inda har yau bai shiga ba tun da ya hau, suna nan da yawa. And kuma mutane sun zaɓe ka, suna so ka dawo ka nuna musu cewa ka gode da abin da suka ma.
Ba ganin 'yan adawa za su iya ce ko halin jam'iyyar ku ne ta APC?
Na rashin me, na me?
Na rashin samar da ingantaccen abubuwa.
In ka duba, bari in gaya maka, a constituency namu, let me put it this way, federal constituency namu, ba wanda ya samar da wani ingantaccen abubuwa da ya wuce APC. Ko in gaya maka, in ƙirga maka su? Idan da ka tafi daga nan, ba local government namu kawai ba fa nake magana. Idan ka hau hanyar Bauchi da Tafawa Balewa daga nan, ka wuce har Bogoro, wani hanya ne yanzu a Bauchi da tafi wannan hanyar kyau?
Ƙarƙashin gwamnatin APC aka samar da ita?
Of course. Dan ƙirga ma other hanyoyi da sauransu. Wannan lokacin Dogara ne aka samar da wannan hanya. Aka ba da contract nashi, and I think it's 8 point something billion. And an yi shi successfully. And it's one of the best road. In dai ƙirga ma abubuwa da yawa da yawa. Akwai health centers wanda an gina su yanzu, har yanzu sun gama lalacewa because the state government refused to su Equipping wurin, su kawo ma'aikata su yi.
Su yi equipping.
An yi muku under federal, an yi muku kaman constituency project da ya kamata state government su adopt wayannan wuraren su equipping. They are not doing anything. So in ka ce APC ba ta yi komai ba, idan ka shiga Bauchi yanzu, for instance, let me say Shehu Buba, ko da yake ina da korafi guda ɗaya ko biyu akan shi, but let's put Shehu Buba for instance.
Ba ma constituency nashi kawai ba. Idan aka shiga, in ya shigo Bauchi, da aka san cewa ɗan siyasa ya shigo, an yi wani abu wanda ya kamata ma jama'a. In ka ji mutum bai da lafiya, bai da komai, suwa suke tallafawa? You can say it. So a Bauchi ta Kudu gaba ɗaya sai dai mu ce ma APC ne kawai.
Ya za ka bayyana performance ɗin ɗan majalisa da ke wakiltar wannan mazaɓa da ka fito ta da Sahole Bogoro, tunda shi ma ɗan jam'iyyar ka ce?
Wani ɗan majalisa na jiha?
Na tarayya.
Na tarayya? Yana yin ƙoƙarin shi. Absolutely, he's doing fine. Because wani abu shine, har yanzu fa da nake gaya maka, ba su kai shekara 2 tukuna a ofis.
Wasu mutane suna hasashen cewa za ka zo ka nemi wannan kujera ta Dasaule Bogoro.
Eh to, ka san kai ɗan jarida ne, kuma 'yan siyasa suna da right su faɗi abin da ko ka yi yaya ne. Ranan da, bari in gaya maka, ranan da aka yi swearing in, ranan wasu sun fara permutation nasu. Siyasa kenan. A wurin swearing in naka ma ana permutation, waye ne dai zo ya canje ka? Ba wai ka fara aiki ba fa. So in ka ga mutane suna magana haka, maybe wasu suna neman abinci ne. Za su iya zuwa wurin shi su ce ai wani dama already ya riga ya fito yana so ya nemi takara. Don suna neman dai gindin zama. You understand? And siyasa ya gaji wannan. So ba wani abu na musamman da zaka ce wai abu nan, siyasa ya gaji wannan. So
yanzu dai za mu yi cewa shekara ta 2027 da ka nemi kujerar ka ce da ka nema da baya ta?
Maybe ba dan nemi komai ba. Wannan ya danganta ga abin da mutane za su ce. Jama'a ne za su iya cewa ka fito ka nemi abu kaza, mun ga cewa ka cancanta da abu kaza. Sai mu weigh mu gani abu kaza na, is it doable or not? Sai mu ce okay, da mu yi.
A ƙarshe, menene kiranka ga su da al'ummar mazaɓarka ta Lere Bula?
Eto, always kamar yadda nake faɗa, haɗin kai, zaman lafiya shine yake kawo development. As long as ba wa'innan abu biyu, ba ci gaba ko ina, ko ina a duniya. Idan ba zaman lafiya, ba haɗin kai, ba ci gaba. So dole ne mu sani cewa kowane ɗan Tafawa Balewa ɗan Tafawa Balewa ne. And a ɗauki kowa da muhimmanci, a haɗa kai, a ciyar da local government ɗin gaba. I think shi ne kawai.
Ya ka ga wannan tasha tamu ta Radio LYB a wannan ziyara da ka kawo mana?
To ni kam ai, inda dan ce dan yi addu'a, sai dai in ce in the next 2 years muna da gidan TV mai zaman kanta. Kamar yadda maybe za ku competing da BRTV in the next 2 years. Because vision inda kuka zo da shi and with what I'm seeing on ground, I so much believe da cewa ba abu ne kawai da kun yi shi na ɗan ƙaramin lokaci ba ne. Abu ne wanda will have branches over the country. And the best thing shine, ina kira ga manyanmu, especially wayanda they are well to do, wayanda suke da kujera da wayanda kuma they are well to do business people and so on, su investing a irin wannan abu. Not investing su sake buɗe wani, but su encouraging this type of thing, su encouraging naku. And I believe, ana ce sky will be a starting point.
Haka yake, Honorable. Muna godiya sosai.
Ni ne da godiya.
To, madadin shi Honorable Solomon B. Solomon, ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Bauchi a shekara ta 2023 a mazaɓar Lere Bula da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, a madadin sauran dukkan waɗanda muka aiki da su, sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, na yi mana fatan alheri.